Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, idan muke karanta muku littafin Jiki da Jini wallafar Hadiza Di Auta. Sai da aka bari Aisha ta ɗan rage zafin da ke dukan zuciyarta sannan aka bata baki ta rage kukan ta ci gaba da bayanin da take yi. Domin gaba ɗaya ɗakin banda kuka babu abin da ake yi, masu ƙarfin halin cikinsu ne suke sharar ƙwalla jefi-jefi. Baba Delu da 'ya'yanta tamkar ruwa ya ci su, don ko Saratu da ta yi wa Aisha abin kirki a kallo ɗaya za a fahimci muguwar tsarguwa da jin kunya shimfiɗe akan fuskarta. Saboda uban kukan da take ci bai hana mata muzanta a cikin mutane ba. Balle su Tambari da Babale, babban almarin da ya haddasa faruwar komai, sai fiki-fiki yake yi da idanuwansa. Sautin muryar Aisha ta janyo hankulan mutane suka shiga nutsuwarsu duka. Motsin kirki babu mai so yayi a cikinsu, saboda kowa yana so ya ji ta ya aka yi wannan haihuwar bakar tasa a cikin gidan nan. Dalilin hakan aka ci gaba da sauraron Aisha da ke faɗin, na shiga wasan 'yar ɓuya da shi har aka kai lokacin da wata 3 kacal ya rage min na kammala karatuna na sakandare. Ɗan Hajiya ya kawo sadakin aure na tare da himilin uban lefen da aka kawo min. Kyauta da ƙari hajiyarsa da kanta ta zo har gidanmu ta iske babana da zancen idan aka tashi auren ita ce za ta yi min kayan ɗaki. Hakan ne ya faranta zuciyar babana sosai, yana ta murna kamar ya yi mata sujjada saboda tsabar daɗin da ya ji, don dama can rufin asirin Allah ne kawai muke tare da shi, amma ban da haka ba mu da komai da muka mallaka a cikin faɗin garin nan har ƙauye face wannan gidan da muke ciki. Hakan ya sa babu ranar da baya fita nema domin ya kawo mana abin da ya samu mu sanya wa bakin salati. Dalilin da ya sa Baba Delu bata isa ta juya shi ba kenan ta wannan ɓangaren, don ita ma bata da komai kuma bata iya yi wa kanta maganin ko ficika a faɗin duniya, saboda daga gare shi ta dogara don bata da nasibin sana'a ko kaɗan a rayuwarta. Hakan ya sa ko ta fara ba za a je ko ina ba, jarin yake rugujewa, ta dawo babu uwa balle riba. Dole ta haƙura da sana'a don babu yanda za ta yi da ikon Allah. Duk da ta ta'allaka komai kacokan ta hau ta zauna akan cewa hannu ake sanya wa sana'o'in nata, shi yasa ko ta yi ma ba ta karɓa. Wani zubin kuma sai ta ce wai uwa ta ce kafin ta mutu ta yi mata asiri irin nasu na Fulani don kar ta yi arziki. An saka ranar aure na da ɗan Hajiya wata 3 masu zuwa. Da nufin da na gama jarrabawa ko sati 2 ba zan ƙara yi a gidanmu ba, za a yi komai a gama. Kwatsam a cikin jiran zuwan wannan lokaci wannan ibtila'in ya durfafo wa rayuwata, ya murƙushe martabar mutuntakata. Sai dai kafin hakan, wata rana ina shara, Babalan ya shigo. Ban sani ba saboda na juya baya ina ta aikina, ba zato kawai na ji ya taɓa min jikina. Zumbur na miƙe tsaye cikin haɗe fuska na ce da shi, na rantse da girman Allah na fara gajiya da wannan mugun halin naka, don a wannan karan zan tona maka asiri matuƙar baka daina ba. Baki a sake ya kalle ni, har zai yi magana sai ga Baba Delu ta fito daga ban ɗaki tana ajiye buta ta ce da ni, tonan asiri duk ya wuce wanda uwarki ta yi a gidan nan? Haka kawai ta mutu ta bar mu da ke muna fama da tsaraba-tsaraban munafuncinki. Ai wannan shine babban tonan asiri da aka yi wa gidan mai salati kafin ke ki fara yi yanzu. Na kalle ta ina share hawaye na nace, jikina fa yake tabawa, baya jin kunyar ganin ni kanwarsa ce. Baba ta dafe ƙirji tare da zaro ido waje tana salati, ke yanzu Aisha sharrin da zaki yi wa Babala kenan a cikin gidan nan? To ke in banda ke yar iska lalatacciya ce, me Babala zai yi da ke? Ko ba kanwarsa kike ba, to wallahi a hirɗinki na rantse da Allah akan wannan maganar zan iya aika ki zuwa lahira. Don haka tun wuri ki ajiye wannan bakin ƙazafin naki, ki kama kanki da ni a cikin gidan nan. Saboda wallahi idan kika kuskura na ji wannan magana ta sake fitowa a bakinki wani ma ya ji, sai kin ci ubanki, balle har ta isa kunnuwan mai salati. Wuce daga nan bakar munafuka almara haihuwa tsakar rana. Sumi sumi da ke, ashe kin iya ɗebe albarka irin ta tsofaffin karuwai kwalba uwar sharri. Wannan faɗin nata da gargaɗin ya sa na ƙara tsorewa da halinta. Ban sanarwa da babanmu ba duk da na yi ƙudurin faɗa masa komai ranar. Musamman wuce gona da irin taɓa min jiki da ya so mai. Hankali na ya ɗan kwanta kwana 2. Tun daga ranar bai sake kula ni ba. Hasali ma ya daina zaman da yake yi a gidan, sai dare yake dawowa ya kwanta. Daɗin haka ne ya janyo na cire damuwar abin a raina, na saki jikina ina ta sabgogina. Duk da jefi-jefi ina tuna abin da ya yi min a cikin raina, wanda na ƙudurta cewa har abada ba zan taɓa faɗa wa kowa ba, ballantana babana, tunda dai ya daina kula ni. Ganin kwanaki kalilan suka rage na bar musu gidan ma gaba ɗaya, har sai sun yi kewar rashi na wata rana. Sai ga ranar kunci da bakin ciki na har abada da ta bayyana gare ni ganin idona ba tare da na shirya wa zuwanta ba. Saboda wannan bakar rana har abada ba za ta gogo a cikin idanuwana ba, dan rana ce mai cike da ɗanbin tarihi gare ni da rayuwata. Rana ce da na gwammace mutuwata da rayuwata akan tarin takaici da dana sani mara yankewa. Akan zurfin cikin da na yi wa kaina wanda ya yi tsanin wargaza min farin cikin rayuwata na har abada. Ranar ta kasance Asabar, wanda Baba ta je ƙauyensu gaisuwar wata 'yar uwarta da ta rasu. Lokacin da ta je gaisuwar ni bana gida, ina makaranta, amma kasancewar ta bar min ayyukan da zan yi kafin ta dawo, hakan yasa ina tashi daga makaranta na yi gida. Duk da na so na je gidan su ƙawata Maryam na ɗan zauna, sai dai tsoron bala'inta idan ta dawo ta tarar da aikin da ta saka ni ban yi ba. Hakan yasa na haƙura da zuwa gidan su Maryam ɗin. Na zarce gida abina, zuciyata a sake don na san babu kowa a gidan. Abin mamaki, ina jefa ƙafa ta ɗakin Baba Delu na ji gabana ya yanke ya faɗi, amma sanin bata nan yasa na dake na shiga, na ajiye jakata na fara ninke hijabin da na cire. A raina ina faɗin, yau dai Jamila an samu sake ana gidan Anti Saratu, ni ma da ina da iko ai da na je garin su mamata. Rufe ɗakin Baba Delu da na ji an yi ne da ƙarfi har da sanya sakata. Hakan yasa na yi nazarin kai kallo na bakin ƙofar cike da tsoro da firgici tare da tashin hankali. Na shiga ja da baya-baya tare da buɗe baki da nufin kurma ihu iya ƙarfina, kamar wani zaki haka ya diro kaina ya rufe min baki da hannunsa, tamkar zai mayar da shi cikin raminsa. Hakan ya yi nasarar fusge ɗan kwalin kaina ya rufe min baki da shi, ya kulle shi da kyau kamar zai raba min shi gida biyu. Ya janyo ni ƙi ya kai ni saman gadon Baba Delu ya jefa ni tare da samo wasu tufafi nawa da nata, ya ɗaure min hannuwana da ƙafafuna a jikin gadon. Na shiga zara ido da fuzge-fuzgen banza tunda ba zan iya ƙwatar kaina ba. A haka Babale ya cimma mummunan ƙudurinsa a kaina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita ce kalmar da kowa yake nanatawa a bayyane, yayin da wasu daga cikin masu sauraro na suka ƙara sautin kukan su wiwi tamkar an sanar da su ranar mutuwarsu, musamman Husna da Mama Ramatu da Hajiyar Sadiq. Kuka suke yi tuƙuru cikin mawuyacin yanayi. Cike da mamaki na hango Hajiyar ɗan Hajiya a gefe na, ita ma tana sharɓar kuka. Ɗakin ya kacame ga baki ɗaya. Sautin koke-koke kawai ke tashi, muryoyi kala-kala. Babale ya ruɗe sosai ya firgice, jikinsa sai rawa yake yi, ya miƙe tsaye da nufin ficewa daga ɗakin ya tsere. Sharaf Sadiq ya riƙo shi saboda jikinsa ya bashi cewa wannan shine yayi wannan aika-aikar. Duba da yanayin tashin hankalin da ya shiga ya fi na sauran 'yan uwansa, saboda shi Babalan gaba ɗaya a ruɗe yake tun a farkon da take bada labarin. Shi kuma Sadiq sosai ya ƙura musu kallo yana ƙara nazarin yayyin Aishan har zuciyarsa ta tabbatar masa da lallai shine Babalan. Hakan ya sa bai yi wata wata ba ya fara kai masa duka ta ko'ina yayin da hankalin kowa ya dawo kansu, saboda babu wanda ya yi zato balle tsammanin haka daga gare shi. Tsidik aka fara jiyo sautin bala'in dukan da yake kaiwa Babale, idansa a rufe saboda yadda yake jin ƙunar abin a cikin ransa, tamkar Husna aka yi wa hakan. Kafin a ƙwace Babale a hannunsa har ya ji masa rauni, jini ne ke fita ta hanci ta bakin Babale. Haushin Sadiq ne ya ƙaru saboda bai samu sa'ar kashe shi ba. Cike da takaici ya fice a ɗakin tare da fusgar motarsa a guje ya bar gidan tamkar ya tashi sama. Hayaniyar mutane ta ko'ina ke tashi a cikin ɗakin da ƙofar gidan mai unguwa har cikin gidansa da mata suka yi dandazo suna sauraro, inda bakunan mutane suke ta farzo tsinuwa iri-iri ga Baba Delu da kuma 'ya'yanta duka. Da ƙyar aka nutsar da ɗakin saboda buƙatar a ji ci gaban labarin daga bakin Aisha. Don ita ma shiru kawai ta yi tana kukan zucinta, saboda ta magaji da kukan da take yi, ga wani masifaffen ciwon kai da take ji kamar zai tsage gida biyu. Bayan sabuwar murar gaggawa da ta kawo mata ziyara a lokaci ɗaya, mai unguwa ya gyara murya sannan ya ce, "Muna so mu je shin tunda abin nan ya faru babu wani wanda ya sani a cikin gidanku ne har zuwa wannan lokacin? Muna so mu ji ya abin yake." Aisha ta yi shiru na lokaci sannan ta ci gaba da ba da labari kamar haka. Saboda tsananin tashin hankalin da na shiga na sume masa ban sake sanin abin da ya faru da ni ba, har sai da na farka na ga Baba Delu da Sunusa a kaina suna murna tare da cewa na farka. Cikin rawar jiki Baba Delu ta tallafo kaina tana faɗin, "Ki yi haƙuri ki rufa mana asiri Aisha, kar ki bari kowa ya san da wannan maganar. Yanzu haka babanki ya fita nemo likitan da zai yi miki allura, don Allah kada ki tona wa ɗan uwanki asiri, saboda Allah ya gani Sunusi ma shaida ne akan irin mugun dukan da muka haɗu tare da shi muka yi wa Babalan, saboda shigowa ta gidan kenan na tar da ɗakina a rufe ta ciki, a zato na Jamila ce ta dawo ta rufe ɗakin tana bacci.
Ko da na fara faɗa ina dukan ɗakin akan ta fito ta buɗe min, abin mamaki sai na ga Babala ya buɗe ɗakin yana ƙoƙarin fitowa cikin sauri, alamun dai rashin gaskiya ƙuru-ƙuru a wajensa. Yana ƙoƙarin bi ta gefe na ya tsere, na tare ƙofar ina tambayar sa me ya satar min, ko ya bani abin da na ɗauka ko na maƙare shi har sai ya ɗauke numfashi. Dan na zaci kuɗin shaye-shaye ne ya rasa ya zo ɗaukar wani abu a ɗakina domin ya salwantar min a banza. Da ƙarfi na tura shi baya ya koma cikin ɗakin. Cike da rashin kuzari ina ta dube-dube. Kawai idanuna suka kai kanki cike da mamaki na zaro ido waje saboda hankoki da na yi a ɗaɗɗaure a jikin gado da alamu kamar ma kin mutu, don kwata-kwata ban hango numfashinki a lokacin ba. Cikin tashin hankali da zafin nama na ciyo kwalarsa na kwarma ihu saboda na manta shaf da cewa Babala ne mai laifin. Saboda tsoron ki mutu a ce ni ce na kashe ki na shiga uku na lalace. Kwatsam sai ga Sunusi ya faɗo ɗakin ido tsakarka yana tambayar menene ya faru. A firgice na riƙe Babalan ina kuka tare da nuna wa Sunusi ke ina faɗin ya je ya gani Babala ne ya kashe ki. Sunusi ya cafko shi iya ƙarfinsa cikin tsananin takaici ya fara kai masa mari saboda tashin hankalin da yake ciki ya mantar da shi fifikon tazarar shekarun da ke tsakaninsu. Hakan ya sa bai ji nauyin janyo shi a gaban gadon ba, yana tambayar sa me yayi min. Babalan ya faɗi ƙasa ya riƙo ƙafar Sunusi yana roƙonsa da murfa masa asiri, ƙaddara ce ta aike shi. Gano abin da yayi miki ne ni da Sunusi muka rufa a kansa da duka, da ƙyar ya samu ya tsere daga dukan kawukan da muke yi masa. Da gudu na fita na ɗebo ruwa na watsa miki, da ƙarfi kika sauke ajiyar zuciya ba tare da kin motsa ba. Sunusi ya yi saurin kwance ki daga ɗaurin talalar da yayi miki. Jikina yana rawa na mayar miki da kayanki. Ana cikin haka sai ga sallamar mai salati. Ni da Sunusi muka kalli juna cikin sabon firgici da tashin hankali. Sunusi ya yi saurin fita ya sanar da shi baki da lafiya. Zazzaɓi ne mai zafi kike yi, ya nemo miki mai allura. Jikinsa yana rawa ya fice a gidan. Sunusi ya dawo a firgice yana tambayar ya za mu yi idan ya dawo. Cike da tsoro na ce masa ya kama minki, da sauri ya riƙe ki kuwa muka saukar da ke daga kan ƙaramin gadon, muka canja ki zuwa babban gadona, sannan cikin hanzari muka sauya miki tufafi tare da cire zanin gadon da ke shimfiɗe a kan ƙaramin gado. Sai da na shimfiɗa wani sannan ya sake riƙe min ke muka dawo da ke kan gadon. Ina tayyafa miki ruwa a fuskar ki har kika dawo cikin hayyacinki. Dan haka dan Allah idan ya zo ki ce zazzaɓi ne kawai ya rufe ki. Ki taimaka ki rufa wa ɗan uwanki asiri dan Allah Aisha, idan kuma kika ƙi bi ta lalama sai na yi miki yankan rago a cikin gidan nan, kin dai jima na rantse wallahi. Cikin sauri ta je ta ɗauko wukar take tsorata ni da ita ƙatuwa ga ta sabuwa fil da ita, tana nuna min ita tace da ni muddin na faɗa abin da ya faru to wallahi sai ta yanka ni har lahira. Matsanancin tsoro ne ya kama ni nace da ita ba zan faɗa ba dan Allah kada ta kashe ni. Ta ɗora min wukar a wuyana ta zaro ido ta sake cewa kin yi alƙawari? Ina rawar jiki na fara ɗaga kaina ina faɗin wallahi ba zan faɗa ba na rantse da Allah kuwa. Sannan ne ta ƙyale ni tana jin sallamar babana ya dawo. Ta yi saurin cillar da wukar bayan gado tare da zama a gefe na tana yi min fifita. Babanmu ya shigo a firgice idonsa a kaina yana faɗin sannu Aisha ta sannu kin ji Allah ya baki lafiya ga mai allura nan ya zo ki yi haƙuri kin ji idan an yi miki za ki ɗan samu sauƙi kin ji. Na daga kaina ina hawayen tausayin kaina da shi kansa baban nawa saboda ganin an rufe shi a baibai kuma ya rufe ruf. Ba ni da wata hanyar da zan tona wannan asirin. Har mai allura ya gama yi min baba bata daina yi min fifita ba tana faɗin ki daina kuka kin ji insha Allahu da an yi allurar nan shikenan sauƙi zaki ji Allah ya baki lafiya. Har akan fuskar babana na ga zahirin jin daɗin sa akan wannan kulawar da baba take yi min. Bayan mai allurar ya fita ya kalle ta cike da kulawa ya ce me za a siyo mata wanda za ta samu ta ɗan ci kar ta zauna da yunwa ko dan na ga gidan ko wuta ba a hura ba. Baba tana rawar baki ta ce a siyo mata shayi har da ni dan Allah, wallahi ne ma muguwar yunwa nake ji. Ya fice yana yar dariya ya ce, a dai bata nata idan na kawo kar a ci da haƙƙinta. Baba ta bi bayansa da harara, sannan ta dawo da kallon ta gare ni ta ce, tashi da sauri ki je ki wanko jikinki kafin ya dawo, ni bana son kayan ƙazanta. Na yunƙura zan tashi da kaina amma na kasa. Duk da haka matar nan bata ji tausayi na ba. Haka ta fisgo ni ta sauko da ni daga kan gadon ina ihun wayyo ƙasan jikina zafi, amma bata fasa jana ba haka ta kawo ni ƙofar banɗaki ta jefar. Sannan ta juya tana faɗin wallahi ki yi sauri ki wanko jikinki kafin ya dawo ki koma ki kwanta. Dan muddin kika bari ya gano abin da ke faruwa yau kwananki ya ƙare a cikin duniya. Ai ko Babalan yana da laifi ke ma da kalar naki laifin.
Wa ma ya sani ko ke ce kika ce yayi miki hakan saboda kina ganin an kusa auren ki ko? Wallahi Aisha kin ci amanar mu. Idan kowa ya yafe miki a cikin gidan nan to wallahi banda ni. Wannan kayan bakin cikin da abin kunyar har ina. Haka na lallaba na shiga ban ɗaki, sai dai ruwan da na sakar wa jikina sun janyo na fasa ihu ba tare da na shirya wa hakan ba. Da sauri ta shigo ban ɗakin tana faɗin, kai ni kam ina ganin bala'i ni Delu. Wai dama can ba masai kika faɗa ba, kike yi min irin wannan ihun haka? Na yamutsa fuska, hawaye suna zuba akan fuskata nace da ita, ruwan da na zuba a jikina ya ji gare sa ashe. Ta yi min wani irin kallon sama da ƙasa sannan ta ce, bakar almura uwar ƙazafi, to buhun barkono ne a cikin ruwan ba yaji ba. Na rantse da Allah yanzu zan zuba miki yajin gasken. Sai na ga tatsiyar baƙin raki. Ni kam yau na ga rayuwa ganin ido na ne Delu. Haka kawai. Sallamar babana ce ta sa ta yin shiru babu shiri. Ta duko saiti na da kunne na tana faɗin, idan kika yi kuka ya jiyo wallahi sai na shaƙe kikin mutu a nan gurin. Kowa ma ya huta da bala'i. Take na tsure har da guzarar rufe bakina don kar na yi yunƙuri a bisa tsautsayi. Ta karɓe butar ruwan da ƙarfi a hannuna. Ta yi ta watso min ruwan ta ƙasa na ina cije baki saboda azabar da nake ji. Saboda ruwan sanyi ne sosai ko kaɗan babu ɗumi balle na ji sassauci akan abin da nake ji. Har ta gama ban yi wani dogon motsi ba don tsabar tsoronta da nake ji. Sannan ta miƙar da ni ta riƙo ni duka a jikinta kamar gaske. Muka fito daga ban ɗakin tana ta jera min sannu. Babana ne ya hango ni a jikinta ya washe baki saboda jin daɗin ganin kulawar da take bani. Har muka je ɗaki banda sannu babu abin da take faɗa. Sai ta kai ni kan gadonta ta kwantar da ni, sannan babana ya samo kofi ya zuba min shayin da aka haɗo tun a can ya miƙo min. Na karɓa ina hawaye na shanye nan take saboda dama can muguwar yunwa nake ji. Wannan ranar haka baba ta lalace wurin bani kulawar ƙarya har babana ya fara zaton ko ta shirye ne, musamman ganin bata koma azabtar da ni da ayyukanta na wahala ba har zuwa lokacin da na ji sauƙi na dawo daidai. Baba Lakam tun daga ranar bai sake dawowa gidan nan ba. A ƙarshe ma sai jiya muka yi wai yayi Lagos neman kuɗi. Wannan abun shine ya janyo Baba Delu ta daina saka ni wasu ayyukan wahala sosai a cikin gidan nan. Dan da kunnuwa na na ji Sunusi yana nuna mata illar abubuwan da take yi min, tare da nuna mata ta rage min wasu ayyukan sun yi min yawa. Sai dai inda gizo yake sakar sati 2 da faruwar hakan gaba ɗaya na sauya, domin kuwa na ƙara cika sosai har wani haske na ƙara yi ina sheƙi. Dan ni da kaina na san na yi kyau a lokacin, kuma wasu abokanai na suna faɗa min irin zallar kyawun da na ƙara yi. Dan wani lokacin har tsokana ta suke yi da cewa wai shauƙin amarci ne na fara yi tun kafin na je gidan ɗan Hajiya. Ni dai iyakaci na yi dariya saboda ni kaina na san gaskiya ce suke faɗa. Wata ɗaya ya shige na fara ciwo daga tsaitsaye, yau ciwo gobe lafiya, ni kaɗai na san yadda nake ji a jikina. Ban da aiki sai bacci. Baba kuma da ta ga na kwanta sai ta fara bala'i tana zagi na, dole nake tashi jiri yana ɗiba ta. Bayan watanni 2 da faruwar haka wata rana Baba ta ƙura min ido ina ta aiki na a tsakar gida. Duk inda na gifta ni take kallo, sai abin yayi ta bani mamaki, musamman da ta gaji da kallon nawa ta kira ni tana tambayar yaushe rabon da na ga al'adata. Shiru na yi ina tunani, sannan a tsorace nace da ita na manta. Ta zaro ido waje tare da dafe ƙirji tace ta ga hannuna. Na nuna mata, ta fusgo ni da ƙarfi zuwa gabanta, ta buɗe idanuwa na tana duddubawa kamar mai neman wani abu. Can na ji ta fara salati, a ruɗe nace da ita, na shiga uku na, me ke faruwa ne? Ta yi min daƙuwa tare da hamɓare ni na faɗa a ƙasa, tana nuna ni da hannuwa ta ce, ƙarya kike yi Aisha, wallahi baki isa ki tona min asiri ba. Ni zaki ciwa amana irin haka baƙar munafuka. Ta shiga duka na babu ji babu gani bayan ban san me na aikata mata ba. Abin mamaki ita ma duk iya faɗa da zagin da take yi min bata sanar da ni abin da na yi mata ba. A ruɗe ta ja hijabinta ta fice daga gidan. Mintuna a tsakani ta dawo tare da Sunusi, jikinta har rawa yake yi. Ta ɓallo wasu magunguna ta ce da ni na shanye su dukansu, na karɓa na shanye. Sai dai har safiya ban ji wani alamu ko na ji sauƙi dangane da abin da nake ji ba. Don a zatona ko ta gano cutar da nake yi ne a tsaitsaye, shi yasa ta bani magani. Tsawon kwanaki babu alamun zan ji sauƙi kamar yadda bata daina bani magunguna ba, don bayan na bature har da na gargajiya duka ɗora min take yi. Tun ina sha cikin jin daɗi har ta kai da na gaji idan ta bani wata rana ma bana sha. Sai dai na yi dabarar zubarwa kawai a duk lokacin da na faki idanuwanta. Muna cikin wannan halin ne bikina ya ƙaraso. Ɗan Hajiya da kansa ya taɓa wasa kyawun da na ƙara yi. Murmushi kawai na yi masa, don ni ma ban san sirrin kyawun da mutanen suke faɗa a kullum ba. Ana saura sati 2 biki, ɗan Hajiya ya kawo babana kuɗi a ɓoye, don ko Hajiyarsa ma bata sani ba, ya ce wai a yi min kayan kicin, saboda Hajiyarsa ta saya min kayan gado da kujeru.
Shi kuma ya siyo min labulaye da su kafet har ma da firiza da plasma. Babana ya yi godiya sosai, ya kira ni ya sanar da ni a ɓoye, sannan ya kai wa Anti Saratu kuɗin, ya ce ta je da ni ta siyo min dukkan abin da nake so. Haka ko aka yi, ta je da ni kasuwa muka siyo komai na kayan kicin wanda za a buƙata. Daga ni har ita murna farran mu. Baba Delu kam ba ma ta bikin take yi ba, don na fahimci tana cikin damuwa sosai a 'yan kwanakin nan. Shi yasa bata wani damu da shirgin bikin namu ba, ni ma kuma ban damu ba, don na san dama ba wai auren take so ba. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.